أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki wal Asrar One TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girma Alƙur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin da ake samu idan mutum yana buƙatar kuɗi a cikin gaggawa. Idan kana buƙatar kuɗi a cikin gaggawa, dan Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Misali yanzu wani buƙata ya taso maka, kana so ka samu kuɗi a lokacin da buƙatan ya taso maka kuma ba ka da shi, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. In Allah ya so yadda, Allah zai hore maka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun kitsen gafiya. Ina fata kowa ya san gafiya. Inda baka san gafiya ba, ka ga hotonsa nan, shi yasa muka sa hotonsa. Ana samun kitse na gafiya. Idan aka dan samu kitse din da dan yawa, na'am, sai a samu turaren Madinatul Haya na hayaki. Turaren Madinatul Haya amma na hayaki, sai a haɗa da wannan kitsen gafiya ɗin nan. Idan aka haɗa shi, duk lokacin da kake bukatan kuɗi, inda aka ce wai kana cikin buƙata na kuɗi, sai ka zuba wannan turaren a cikin garwashi, sai ka dinga ka kare jikinsa. Amma sai ka dan, in kana so ya shiga cikinka sosai, ka dan yi wanka ɗin nan, ka dan watsa ruwa, sai ka kare jikinka, sai kana karanta iza ja'a nasrullahi wal fath. Iza ja'a zaka dinga karanta bila adadin, zaka dinga karanta har sai ka gama yin turaren. Kana karanta iza ja'a ɗin nan kuma kana yin niyyar duk abin da kake buƙata, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wannan abin da kake buƙata ɗin nan sai ka same shi ba a cikin gaggawa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wannan sirrin ana yin shi ne idan mutum yana cikin buƙata a cikin gaggawa. Na'am jama'a, wannan sirrin mujarrabin ne. Jikinka kawai zaka dinga turara da shi, kana turara jikinka da shi, kana karanta iza ja'a nasrullahi fatih zuwa ƙarshe, iza ja'a nasrullahi wal fatih wa ra'aita nasa yadkhuluna fi afwaja zuwa ƙarshe. Insha Allahu tsakanin kankanin lokaci Allah Ubangiji zai biya maka bukatarka na wannan abin da kake nema, insha Allah, da yarda Allah. Allah Ubangiji ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirri, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako akan WhatsApp number mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsayin da muka saka, a yi mana like, a yi mana share dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim.